Antarctica, cibiyar duniya, kashi na uku.
Har gobe akwai inda ba a sani ba, kuma har gobe akwai gaskiyar da ake ɓoye ma duniya, ake ɓoye ma mutane game da duniyar da suke rayuwa a cikinta. Akwai wani bahagon guri wanda ake kira Antarctica, wanda shine mafi zama kudu a duniya. Idan ka tafi kudu sai ka kai ƙarshen kudu, kai ta tafiya kudu har sai ka kudu, ka kai ƙarshen kudu kenan. Ka kai ƙarshen kudu kenan. Geographic South Pole. Idan ka ce duka area da take kewaye da wannan gurin, wanda farfajiya ce wadda ta kai faɗin kilomita square miliyan 14, kamar girman Najeriya guda 15 haka. Ƙasa ce wadda ta kai girman Najeriya, irin Najeriya guda 15, wuraren 14 miliyan kilomita square, wanda wurin sanyi ke gare shi, cike ke da kankara. In ka tuƙe geographic South Pole, za ka cimma gurin da gabaki ɗaya wata 6 ake da rana ba dare, wata 6 da dare ba rana. Sannan guri ne wanda mutane ba su cika zama ba, ya zama wani ɓoyayyen guri, isolated place ga duniya. Hukumomin Turai sun hana jirgi ya ratsa wannan gurin. Idan ka je an aje sojoji, an hana ka ka bincike gurin. Ina fata an fahimta. Ba a bincike ko ba a yawo, akwai daidai inda ake barin ka tsaya. Akwai asirrai da dama wannan gurin waɗanda ba mu sani ba. Akwai wani matuƙin jirgin sama wanda ce ya hango kamar wata ƙofa manne ga ƙasa, wadda idan an buɗe ta za a shiga wani birni a wannan gurin. To amma kuma me doka ta hana, ba a taɓawa. Hasali ma mutanen da ke gurin mutane ne ƙalilan. Ƙasar da ta yi girman Najeriya guda 15, amma mutanen da ke ciki ba su wuce mutum dubu da 'yan kai ba, 1,106. Mutum 1,106 su ne suke 'yan asali, su ne suke zaune a gurin. Sannan su ma in lokacin hunturu ya yi, sadda temperature ke komawa minus 92 degrees Celsius a wurin, watsewa suke yi. Abin da ke ragewa bai wuce mutum 200 ba. Malaman kimiyya ne dare da rana suna ta bincike a gurin. To binciken ne ake ta yi kuma an ki faɗa ma duniya me aka gano? Sannan akwai pyramid pyramid wannan gurin, ba a ɗauka hotonsu a gwada ma duniya. Sannan akwai sojoji birjik wurin. Ya gwamnatocin Turai za su riƙa kashe kuɗi ga tsaron wurin da ba kowa? Don me aka hana mu jirage su riƙa zagayawa gurin? Aka sa restriction. So akwai sirri a wurin wanda ake ɓoye ma duniya. Ba mamaki suna da ilimin, ba mamaki Yajuju da Majuju na wurin. Da haka mai faɗa mana an bincike duniya, wannan labari ne kuro. In mun zo wajen faɗaɗa bayani kan Yajuju da Majuju ɗin, za mu faɗaɗa, za mu zo mu yi bayanin har wannan gurin na Antarctica. Za mu shiga duniya lungunta da saƙo neman ina ne Yajuju da Majuju suke. Saboda mun san duk abin da Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaskiya ne, haƙƙul yaƙini. Hasali ma mutum na farko da aka fara haihuwa a wannan gurin, 7 ga watan Janairu aka haife shi shekarar 1978. Ana kira nai Emilio Micros.
Shekara ta 1978 ko 1978 sannan ma aka haifi mutum da farko guri. Guri ne wanda ba mutane, sannan akwai yawan ƙanƙara, ga tsananin sanyi. So bisa ga wannan yake tabbatar muna babu shakka akwai Yajuj da Ma'ajuj, kuma akwai halittun Allah da ya aje gurare daban-daban.